A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa barik wa akrim ala nabiyina Mustafa wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alƙawarin mu na tambayoyinku, a tambayoyi da kuka yi akan abin da ya shafi mace buɗewarta, to abubuwan da suke kawo buɗewar mace suna da yawa. So da yawa akan samu irin waɗannan matsaloli idan mace ta yi aure, sai ta shiga cikin wani irin yanayi ko ta shiga cikin wani hali na tashin hankali. Ko kuma shi mijin da ya aure ta sai ya zo ya ta kiran waya yana tambaya, wato ya'ani wajen mu'amala bai ga jini ba ko ita bata ga jini ba da sauransu. Afuwan, afuwan da yanda nake faɗin maganar, wallahi magani ne, ba yadda zan yi, ba yadda na iya. To haka ne za a yi bayanin yanda za a fahimta. Ku yi haƙuri. Ku yi haƙuri, yanayin buɗewar ƴa mace ba lallai sai an yi amfani da ita ko an yi saduwa da ita mace take buɗewa ba. Akwai abubuwa da dama da suke kawo buɗewar ƴa mace, musamman lokacin da take yarinya ko kuma lokacin da take budurwa. Akwai abin da ya shafi ɗaukar kaya masu nauyi. Idan mace tana yawan ɗaukar kaya za ta iya samun buɗewar gaba. Sannan kuma macen da take yawan taka ta ƙafarta ko tiles ko siminti ba ta da takalmi za ta iya samun buɗewar gaba. Sannan macen da take kwanciya babu fant a jikinta ita ma za ta iya samun buɗewar gaba. Sannan akwai tsallake-tsallake ko haure-haure. Misali kawai zan baku da irin YNSA da ake irin bautar ƙasar nan, mace ta hau abu ta taka ta tsallaka ta kaza, mace duk tana iya samun buɗewa ta wannan ɓangaren. Sannan idan muka lura da yanayin al'amarin matanmu na yanzu, za ku ga akwai bambancin shekaru. Da mace za ka ga balagarta sai ta kai wajen shekara kaza, amma yanzu mace za ka ga shekara 10, shekara 11 mace ta balaga, saɓanin na da. Wannan kenan duk yana ɗaya daga cikin abin da yake sa mace ta buɗe, saboda yanayin canjin wato ya'ani zamani da kuma abubuwan da muke yi na yau da kullum. Sannan akwai abin da ya shafi abubuwan da muke ci, su ma suna da tasiri wajen tabbatar da buɗewar mace da kuma saukan mata da wasu ni'imomi da yawa, wanda waɗannan abubuwa suna ɗaya daga cikin abin da yake sa mace tana buɗewa. To saboda haka a yi haƙuri, kar a ce wai idan mace ta yi aure aka ga zo kwanciyar aure ba a ga jini ya fita ba, wannan shi yake nuna cewa wai ta yi mu'amala da wasu mazaje. A wannan gaskiya a kan wato a kankarar da wannan tunanin. Sannan shekaru, ana duba shekarun mace kafin ta yi aure. Za ka ga shekarun mace kafin ta yi aure har in suka wuce shekara 25 da bakwai, to mace za ta iya tsintar kanta ta buɗe. Sannan babban wanda ya fi kowanne shine matsalar sanyin mara, wanda ake ta magana kullum kuma yana gidan kowa, kowa yana da shi. Idan mace tana da sanyin mara wanda ya kama ta infection ko gonorrhea, za ta iya samun buɗewa. Shine za ka ji an ce iska tana fita gaban mace.